Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jami'an tsaro sun daƙile yunkurin Sanata Natasha na shiga harabar majalisa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jami'an tsaro sun hana Sanata Natasha da 'yan rakiyar ta shiga harabar majalisar dokokin kasa, inda ta je da niyyar halartar zaman majalisar dattawa a ranar Talata. Jami'an tsaro a daukacin kofofin shiga harabar majalisar sun hana ta shiga harabar majalisar ne lokacin da ta yi yunkurin shiga domin halartar zaman a ranar Talata, a yayin da magoya bayanta suka rako ta domin nuna goyon bayansu gare ta kan dakatarwar da majalisar ta yi mata. A watan Maris ne da majalisar dattawa ta dakatar da Sanata Natasha na tsawon wata 6 kan zargin rashin da'a da kuma rashin bin tsarin wurin zaman da aka tanadar da membobin majalisar a ranar 20 ga watan Fabrairu na 2025. Akan haka ne 'yar majalisa mai wakiltar Kogi ta Tsakiya ta garzaya babban kotun Abuja, wadda ta umarci majalisar da ta dawo da Sanata Natasha bisa hujjar cewa majalisar ta wuce gona da iri wajen dakatar da ita har na tsawon wata 6. Alkalin kotun, mai shari'a Binta Nyako, ya bayyana cewa hukuncin da majalisar ta yanke ya yi tsauri da yawa kuma ba shi da mazauni a doka. Ta bayyana cewa doka na buƙatar majalisa ta zauna sau 181 ne a shekara, kuma dakatarwar ta kusan waɗannan kwanaki. Ta ce hakan na nufin al'ummanta za su shafe kusan shekara guda ba tare da wakiltarsu ba a zauren majalisa, kuma ya saɓawa dokar kasa. Tun lokacin da Natasha ke ƙoƙarin komawa bakin aiki, inda a ranar Asabar ta lashe takobin halartar zaman a ranar Talatan nan idan majalisa ta dawo daga hutu. Amma a ranar Litinin shugaban kwamitin sadarwa na majalisar dattawa, Sanata Yemi Adaramodu, ya fitar da sanarwa yana gargaɗe ta da cewa ta nisanci majalisar. Adaramodu ya ikirarin cewa Natasha bata cika umarnin kotu na biyan tara naira miliyan 5 ga gwamnatin tarayya kan raina kotu ba, da kuma wallafa saƙon neman afuwa a manyan jaridu biyar da kuma shafin Facebook.
Guns charged at a female senator who is unarmed with her people here, patriotic Nigerians. And then the second thing is the fact that the Senate, under the leadership of Godswill Akpabio, have decided to become lawbreakers and by denying me entrance into the chambers to resume my duty. There's been some conversations in the media by his own team trying to twist the narrative that
To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.